أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin tsiraici. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like ɗin bidiyon, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi dai tsiraici a mafarki yana nuni ne da kuɓutar baɗini. Kuɓutar baɗini. Sannan kuma sau da yawa tsiraici yana nuni da ainihin abin da zai sa mai mafarki cikin nadama. Wanda ya mafarki ya cire tufafinsa, to wannan mai mafarki ainihin abokin gabarsa mai ɓoye masa zai bayyana. Wato abokin gabansa mai ɓoye masa shine mai bayyanar masa da ainihin soyayya, kuma yana ɓoye masa ƙiyayya, maƙiyinsa ne. Amma dai a fili yana bayyanar mai da soyayya. To wannan mai mafarki in ya ga ya yi tsirara, to insha Allahu zai gane wannan maƙiyin nasa. Sannan wanda ya mafarki sai ya gan shi cikin mutane amma tsirara, sai ya gan shi tsirara a cikin mutane, to wannan mai mafarki, mafarkin shi na nuni da zai kunyata, zai ji kunya akan wani al'amari. Allah ya kiyaye mu. Idan kuma mai mafarki sai mafarki ya gan shi a tsirara shi kaɗai, ba a cikin mutane ba, a wani wuri a keɓe shi kaɗai, ko a cikin ɗaki, ko dai wani wuri dai wanda yake a keɓe shi kaɗai, ba a cikin mutane ba, to wannan mafarki yana nuni da ainihin shi mai mafarkin akwai wani maƙiyinsa wanda yake neman tuntuɓansa ko gajiyawarsa. So yake maƙiyin so yake ya ga ya gajiya akan wani al'amari, shi mai mafarkin ya gajiya akan wani al'amari ko ya yi tuntuɓe don ya masa dariya, amma kuma ba zai samu ba insha Allahu. To sai mutum ya mafarki sai ya gan shi shi kaɗai tsirara, wannan kenan. Sannan wanda ya mafarki ya gan shi tsirara, ya gan shi tsirara kuma ya ga bai damu da ainihin al'auransa ba, baya jin kunyan mutane akan yayewan wannan al'aurar tasa, to hakan na nuni da mai mafarkin zai shiga cikin wani al'amari wanda zai kai matuƙa a cikin wannan al'amarin, kuma gaskiya zai wahala, zai sha wahala a al'amarin. Allah ya kiyaye mu da wahala. Wanda kuma ya gan shi tsirara a mafarki, sai ya gan shi ya yi tsirara a mafarki, amma sai dai tsiraicin nan nashi da ya yi, to yana jin kunyan mutane. Ga shi nan ma mafarkin yana ta neman tufafinsa, yana ta neman kayan shi bai gansu ba, kuma ga shi ya gan shi tsirara kuma yana ta jin kunyan mutane, yana ta neman kayan shi bai gani ba. To wannan mai mafarki, mafarkinsa na nuni da zai yi asara a dukiyansa kuma zai talauce. Idan kuma sai ya ga mutane suna ganin ainihin tsiraicinsa, suna ta ganin al'auransa, to wannan mafarkin shi na nufin shi mai mafarkin zai ji kunya ne. Lallai yana nufin shi mai mafarkin zai ji kunya. Kuma sau da yawa shi tsiraici yana nuni da ainihin sakin mata ko mutuwarta a mafarki. Amma ita kuma mace, tsiraicinta a mafarki rabuwa ne da gidanta. Allah shi ne mafi ɗaukaka da sani. A nan muka zo muku ƙarshe daga fassarar mafarkin tsiraici. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon, sannan kuma ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Assalamu.